Allah wadarai da wannan abu da ya faru, domin cewar da abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Dalili ko shine mutumin da a jihar Kano aka aminta da shi, aka yarda da shi, aka yi masa goma ta arziki, mun gashi ya shigo addinin musulunci, wanda masu kuɗi a jihar Kano da manyan mutane suka haɗa masa jari ya damfare su ya gudu. Wannan shine wannan mutum. Ina so jama'a sani cewa ana a ɗaure shi ne wata 4 aka ɗaure shi, kuma alhamdulillah ya ci wannan zaman sannan wata 4 wanda ƙarshe aka shiga aka biya masa wannan kuɗi. Ba babu zancen cewa wai ya zauna shekara 9 yana jiran shari'a, babu wannan a jihar Kano. Kuma magana da ita cewar ana yin abin da bai dace ba, wannan ba ɗabi'ar jihar Kano ba ce ba.
Akwai wani yunƙuri da wannan hukuma taku take na ɗaukar mataki na doka dangane da wannan lamari da kuka ce ya yi muku ƙazafi kenan?
Kwarai kuwa akwai mataki na doka, domin a hakikanin gaskiya da ita kafar da ta sada shi tare wannan abu ya bata mana suna, idan wannan kafa da shi muna neman su domin su masa tambayoyi da bayanai cewa ina aka yi, yaushe aka yi, waye da makamantansu.
SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, kai ne kakakin hukumar da ke kula da gidajen ajiya da gyaran hali na jihar Kano. Ga wannan sanarwa da kuka fitar ta manema labarai, me ta ƙunsa a taƙaice?
To wannan sanarwa da muka fitar, wato muna Allah wadarai da wannan abu da ya faru, domin cewar ba halin hukumar mu ne ba, kuma ba shi daga cikin tsarin aikin hukumar mu, kuma ba shi daga cikin irin wato ƙa'idar aiki na hukumar mu. Shi wannan bawan Allah da ya zo wannan sanarwa ya faɗi wannan abubuwa, wato yana shaida al'umma cewa su kar su aminta da abin da ya faɗa, domin ba gaskiya ba ne ba. Dalili ko shine mutumin da wanda a jihar Kano aka aminta da shi, aka yarda da shi, aka yi masa goma ta arziki a matsayinsa cewa ya fita daga addinin wani addini ya dawo addinin musulunci, wanda aka dinga ba shi jari har wata mace ta zo ta aure shi a zumar cewar wato ta samu miji domin gashi ya shigo addinin musulunci, wanda masu kuɗi a jihar Kano da manyan mutane suka haɗa masa jari ya damfare su ya gudu. Wannan shine wannan mutum. Ina so jama'a sani. Kuma ba na mantawa mun yi hira da shi a shirin na yanci da rayuwa akan wannan gaba, wanda ya ce a ƙasar Italy tana ba shi naira 300,000 a duk wata, amma gashi ya yarda ya karɓi addini na musulunci a kasancewar ana ba shi naira 30,000. Kuma lokacin da aka yi da shi ɗin nan ya zo ne a matsayin cewar ana bin sa bashi ne, wanda har hukumar Hisba ta Kano alhamdulillah ita ma shaida shi akan wannan abu, cewa ana a ɗaure shi ne wata 4 aka ɗaure shi ko kuma naira dubu. Wanda kuma alhamdulillah ya ci wannan zaman sannan wata 4 wanda ƙarshe aka shiga aka biya masa wannan kuɗi. Wannan shi ne abu, ba babu zancen cewa wai ya zauna a shekara 9 yana jiran shari'a, babu wannan a jihar Kano. A jihar Kano gaba da wanda muke da su wanda wato suke jiran shari'a ba su wuce shekara 2 ba, shekara 3. Wannan cin ta jihar Kano duk wanda yake da wannan tsawon lokaci ta sallame shi, tsawon lokaci aka samu wannan. Kuma magana da ita cewar ana yin abin da bai dace ba, wannan ba ɗabi'ar jihar Kano ce ba, kuma hukumar ba za ta yadda ba, ba za ta lamunta ba, ya domin ya ɓata masa suna. Kuma wannan ba shi daga cikin tsarin aikin mu.
Yanzu a ƙarshe, akwai wani yunƙuri da wannan hukuma taku take na ɗaukar mataki na doka dangane da wannan lamari da kuka ce ya yi muku ƙazafi kenan?
Kwarai kuwa akwai mataki na doka, domin a hakikanin gaskiya da ita kafar da ta sada shi misali har yau wannan abu ya bata mana suna, idan wannan kafa da shi muna neman su domin su masa tambayoyi da bayanai cewa a ina aka yi, yaushe aka yi, waye da makamantansu. Kuma ina kira ga yan uwana yan jarida cewa kullum wato su dinga tuntuɓa na labari, ba wai kawai daga na zo na ce maka na wasu gidan kurkuku shi kenan ka labari. Ka yi balance da hukumar ta dace domin a ba ka yi na gaskiya. Yanzu kaga in ka duba an zo an yi bayani, ya zo ya bayani, kai a matsayin ka na ɗan jarida ko ni ɗan jarida ban tantance ba, na zo na yi amfani da kawai na zo na saka wannan, babu tsari, ba shi daga cikin tsarin journalism, ba shi daga cikin tsari na aikin jarida. So muna kira ga duk 'yan jarida da suke jihar Kano su zamto wato masu bin dokar aikin jarida, domin aikin jarida shine ka yi balance, ka yi bincike. Yanzu na zo na ce maka ni misali Musbahu nan Ƙofar Nasarawa ni shugaban kasa ne ko ni gwamna ne ko ni minista ne, da ni kenan dan kawai a ko kuma na ce maka ni kwamishinan yan sanda ne ko ni kwamishina jihar Kano, sai ka yi da ni.
Aiki ka tuntuɓa, to aikin tuntuɓa ne. Duk lokacin da aka faɗa ba a tuntuɓa ba abin yadda ya dace bisa yadda doka ta ce a yi shi, amma ba wai ka zo ka saki labari ba, kuma idan an zo an ce waye ce ka yi, yaya aka yi, yaushe aka yi, a ina aka yi, waye yi, ka kasa ba da amsa.